Kan ce Ibn al-Jazari sufi ne. Za mu yi magana akan in an ce mutum sufi ne da yaren mutanen da zamanin sahabbai, me ake nufi? Ko zamanin tabi'ai, me ake nufi? Mun ce dai kar ku manta, ku riƙe mun wannan point din. Akwai bambanci tsakanin sufi da ɗan ɗariƙa. Ko a yaren Larabci, in za a ce maka ɗan ɗariƙa, ta ake ahlu ɗariƙati, amma in za a ce maka sufi, sufi ake cewa. Sannan su
Na cin miliyan 10 da aka sa mai, ko da yake an ƙara miliyan 5 ma har da dala 200. To a ƙoƙarin ya ci wannan kuɗin gun kore cewa Ibn al-Jazari ɗan ɗariƙa ne, kawai sai muka ji ya dawo da kuma wani sabon karatun wanda ƙaramin ɗalibin ilmul firak ya san wannan karatun molanka ne. Shine wai shi a fahimtarsa, don fahimtarsa ce wanda shi kaɗai ya fahimci haka, a fahimtarsa wai ɗariƙa daban, sufanci daban, ɗariƙa daban, sufanci daban. Yanzu don girman Allah, ta ya za a ce malami yana wannan tunanin? Mantiƙiyan, ta ya za ka ce wai sufanci daban, ɗariƙa daban? Ɗariƙa ba a cikin sufanci take ba. Kamar fa misali a ce Ahlus sunnati wal jama'a, ina magana akan Ahlus sunnati wal jama'a na haƙiƙa, ba lakura 'yan ta'adda ba. Kamar mutum ya ce Ahlus sunnati wal jama'a daban, musulmai daban. Kamar fa ka ce haka ne. Ahlus sunnati wal jama'a wani department ne a cikin musulunci, haka a turuqus sufiya wani department ne a cikin sufanci. Shi yasa ma ake kiransu da at sufiyatu. To amma shi Lawan bai san wannan karatun ba. Kai, misali ma wanda yake gwari-gwari shine kamar misali Nigeria ƙasa ce, a cikin Nigeria akwai jihohi, daga ciki akwai Kano misali. Sai wani ya zo ya ce Kanan nan ba a cikin Nigeria take ba, Kano daban, Nigeria daban. Kaga wannan ai ƙaramin tunani da ƙaramin hankali ba zai sa mutum ya wannan tunanin ba. Sannan ga ɗaliban jami'a misali, akwai faculties da yawa a cikin jami'a. To kowane faculty yana ɗauke da department. Kamar misali faculty mu, Faculty of Art and Islamic Studies, a ƙarƙashin sa akwai su Department of Arabic, Department of Nigerian Languages, Department of English. To sai mutum ya ce Department of Arabic misali ba a cikin art yake ba, daban yake da art. Yanzu ta yaya mutum zai yi wannan tunanin? To zan ba shi amsar cewa a ɗauƙus sufiya da at-tasawuf a da da yanzu ba sa rabuwa. Kuma zan ba shi amsar ne a cikin littafin ɗaya daga cikin wanda na tabbatar cewa malamansu ne, domin malami ne a jami'ar Malik Saud wadda take Makka. Malami ne a jami'ar, ya yi rubutu, ya rubuta littafi akan at sufiya, ya yi sharrance sharrancensa, amma ta'arifin da yawa ɗariƙa shine zai biya ni abin da nake so na rushe waccan maganar. Ya kirawo littafin da at sufiya. Kaga tun daga nan ya nuna cewa sufanci ba a raba shi da ɗariƙa. Nash'atu hawa a qa'idu hawa asaruha, mutum zai iya zuwa ya neme shi, sunansa wanda ya rubuta littafin Dr. Abdullah. To da ya zo ta'arifin ɗariƙa, ya kawo ta'arifin lugatan. Ka san idan ka kawo ta'arifi lugatan a ka'idar ilimi, to za ka kawo ta'arifi istilahan a gun malaman fanni kenan ko masu wannan abin. To da ya tashi zai faɗa istilahan, sai ya ce wayo arifuha as-sufiyatu, sufaye suna arrafa ta. Ah, kaga kayan su ne kenan. Kamar yanzu alfa'ilu, sai a ce malaman nahu sun yi ta'arifin sa. Me yasa suka yi ta'arifin sa istilahan? Saboda nasu ne. Sai ya ce da annaha asiratul muqtasa bis salikina, ita hanya ce wadda take banta da as-salikina ila Allah, masu tafiya zuwa ga Allah, min qat'il manazil, ta yanke manazil, wa taraqi fil maqamat, da samun taraqi a makamomi. To wannan ta'arifin ba sabon ta'arifi ba ne, kai ya zata wannan malamin ne na zamani ya yi ta'arifin. Shi ma ya ɗauko shi ne a cikin littafin Aljurjani da ake kiransa da at-ta'rifat. Shi kuma Aljurjanin nan, idan ban manta ba, an yi shi ne a wajen shekara ta 700, don ina jin ma ya riga Ibn Jazarin ma da ake magana a kansa. Shi yayi wannan ta'arifin, wanda ya ƙara kawo wani bayani da Da'iratul Ma'arif al-Islamiyya ta akan wannan ta'arifin, ta ce wa fi hadha ta'arif nazara bin nazari ila tadawwur duruqi. A wannan ta'arifin an yi duba zuwa tadawurin da ɗabi'u suka samu, wa kazalika bin nisbati liwasfi duruqi zatiha, hakan nan abin da ya danganci siffanta ɗariƙun a kanta. Sai ya ce fahiya aqrabu ma takunu jumlata marasim wa tanzimat li jama'atin sufiya. Yace tana kusa ta zamo jumla ce ta marasim da tanzimat, ƙungiyoyi na jama'ar sufaye. Wannan fa malamai ne suke wannan magana, amma shi Tirayen ya ce sufanci daban, ɗariƙa daban. Saboda haka Ibn al-Jazari sufi ne amma ba ɗan ɗariƙa ba ne ba. To.
Musallama ma tasliman jadaliyan cewa sufanci daban, ɗariƙa daban, kamar yadda ka faɗa. To shi Ibn al-Jazari cewa yayi shi ɗan ɗariƙa ne. Yayi da ka saurari abin da na faɗa jiya daga farko har ƙarshe, za ka samu wannan bayanin. Amma tun da jiyan ishara aka yi saboda lokaci ba a kawo ɗariƙun da nasabar da silsilarsa ta ɗariƙun ba, yanzu ba za mu faɗa a taƙaice. Mun faɗa jiya cewa Ibn al-Jazari yana yin ɗariƙu guda uku: akwai ɗariƙar Ahmadiyya, akwai ɗariƙar wato Ƙadiriya, akwai ɗariƙar Suhurawardiya. To ɗariƙar Ahmadiyya, a shehin Ibn al-Jazari Izzuddin kenan, ya karɓe ta min yadi shaykhihi, min yadi walidihi, ya karɓe ta a hannun mahaifinsa wanda ake kira da Sheikh Muhyiddin Ibrahim Al-Mazkur. Shi kuma ya karɓe ta daga hannun shehinsa Sheikh As-Salih Al-Imam Al-Alim Sayyidu Mashayikh zamanihi, shine shugaban dukkan shehunan zamaninsa, kuma sufi ne ɗan ɗariƙa. Ya faɗi sunansa ƙarshe, ya ce ya karɓi wannan ɗariƙar, silsilar su ta ɗariƙar Ahmadiyya ta ƙare zuwa nan. Sannan sai ta biyu, Alƙadiriyya, ya ce ita kuma ya karɓe ta, wato shehin shehin Ibn al-Jazari ya karɓe ta min yadi shaykhihi al-Imam Shaykh al-Arifin wa Imam salikin Shahabuddin Abi Hafs Umar bin Muhammad bin Abdullah. Shi kuma ya karɓe ta min shaykh al-Imam al-Alim as-Sayyid al-Kabir sahib al-Mawahib wal karamat, da karamomi dai na sufaye ɗan ɗariƙa, wal ajaib az-zahirat, Abi Muhammad, shine al-Sheikh Abdul Qadir al-Jilani. A Sheikh Abdulkadir Aljilani, kaga a ɗariƙar silsilarsa ta ɗariƙar Ƙadiriyya, tsakaninsa da Shehu Abdulkadir bai fi mutum huɗu ba, ba zai tsallake mutum huɗu ba. To yanzu wanda yake faɗan wannan a kansa cewa ya sa waɗannan rigunan na wannan ɗariƙun, da kansa yake faɗa cewa ɗan ɗariƙa ne, ko Maulana Fofe ce ɗan ɗariƙa ne, ka ce a ai sufi ne, kuma sufanci daban, ɗariƙa daban, wannan wani irin gwaranci ne? Sannan ɗariƙar ƙarshe, ya ce shi a Sheikh Shahabuddin As-Suhrawardi ya karɓe ta daga hannun shehinsa, amminsa, a Sheikh al-Imam al-Arif al-Kabir Diyauddin Abin Najib, ya karɓe ta a hannunsa. Shi kuma ya karɓa min yadda ammihi Wajihuddin Umar bin Sa'ad. Shi kuma ya karɓe ta min yadda walidi Sa'ad bin al-Husayn. Shi kuma ya karɓe ta min yadi a Sheikh Akhi Kharaj. Ina ji idan na karanta, in ban karanta sunan daidai ba, iman afuwa. To a haka dai ya faɗi nasabar ita ma wannan ɗariƙa. Ƙarshe sai ya kawo, wato ƙarshe sai ya kawo nasabar da ko silsilar da ita ce silsilar da take haɗa shehunnan ɗariƙa da sahabban Annabi. Dan na ji ya yi wata molanka, ya ce idan haka ne, ai ana cewa sufaye suna da alaƙa da ahlus suffa, suna da alaƙa da sahabbai, to ta yaya zaka haɗa waɗannan shehunnan zaka ce suna da alaƙa da wato sahabbai? To baka sani ba ne ba, baka sani ba. Kuma Ibn al-Jazari da kansa ya baka wannan amsar, ya gaya ma alaƙar da take haɗa shehunnan ɗariƙa da sahabbai. Kuma a cikin sahabban ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu. Yace duk ƙarshen silsilar idan ta zo, ana sa wannan rigan ne min Abil Qasim al-Junaid, ta gun Shehu Junaid wanda ake cewa Imamu Ta'ifa, wanda dukkan silsilar sufanci tana karewa ne zuwa gare shi. Yace shi kuma ya karɓa daga Khalid as-Saqati, shi kuma ya karɓa daga Ma'ruful Karkhi, shi kuma ya karɓa daga Dawud Da'i, shi kuma ya karɓa daga Habibul Ajami, shi kuma ya karɓa daga tabi'in nan babba Al-Hasan al-Basri, shi kuma ya karɓa daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To ya san cewa mutanen nan suna musa wannan salsalar. Shi Ibn al-Jazarin dai da kansa sai ya kare wannan silsilar ta shehunan ɗariƙa, saboda shi ma ɗan ɗariƙa ne. Sai ya ce sadat ilaina al-khayqatu min al-Hasan al-Basri an Ali bin Abi Talib bi ghairi wasita. Yace wannan ɗariƙa ta gangaro mana daga Sayyidina Hasan al-Basri, daga Sayyidina Ali, ba tare da wasiɗa ba. Yace wa ahlul hadisi, masu hadisi, wato malaman hadisi, la ya'rifuna lil Hasan al-Basri sama'an min Ali ma annahu asarahu bila shakkin. Yace malaman hadisi suna faɗa cewa ko ba su san cewa Hasan al-Basri ya ji hadisi ko ya ji zance daga Sayyidina Ali, duk da sun yi zamani da shi, babu shakka. Yace malaman hadisi wasu suna musun haɗuwarsu, suna musun ɗaukan hadisin da Hasan al-Basri ya yi a Sayyidina Ali. Yace amma fa innahu wulida fi khilafati Umar. Yace shi Sayyidina an haife shi a lokacin khilafa Sayyidina Umar.
Tunda an haife shi a lokacin khilafa Sayyidina Umar, ai ba shakka ba abun mamaki bane dan ya haɗu da Sayyidina Ali, har ya ji abu a gunsa, har ya karɓa abu a gunsa. Sai ya ce wa saha annahu sami'a khutbata Usman radiyallahu anhu ma, kuma ya inganta cewa shi Al-Hasan al-Basri ya ji huɗubar Sayyidina Usman, Allah ya yarda da shi. Duk nan yana faɗan hujjar wannan silsilar ta Hasan al-Basri ne ta shehunnan ɗariƙa. Ya ce wa ajma'a mashayikhu tasawufi, ya ce dukkan shehunan sufanci sun haɗu. Kaji dai da haɗuwar sufanci da ɗariƙa ya ƙara zuwa a bakin Ibn al-Jazari. Ya ce dukkan shehunan sufanci sun haɗu ala annal Hasan al-Basri, cewa Hasan al-Basri sahiba Ali ibn Abi Talib, ya aboci Sayyidina Ali dan Abi Talib. Sai ce wallahu alam, amma Allah shine mafi sani. To abin da zai fi baka mamaki shine da zai ƙara ƙarfafa sanadinsa, silsilarsa ta ɗariƙa da sufanci, sai ya ƙarfafa maganarsa da maganar Ibnu Kasir, wanda yake kafa hujja da cewa tun da ya zama almajirinsa ba zai zama ɗan ɗariƙa ba. Ya ce was'altu shaykhana Alhafiz Ismail ibn Kasir faƙala, ya ce na tambayi shehinmu Ibnu Kasir akan wannan sha'anin, sai Ibnu Kasir ya ce ai ba abu ne mai nisa ba a ce akhadha anhu biwasiɗa, ya karɓi abu daga gun Sayyidina Ali da wasiɗa. Ya ce kuma haɗuwarsa da Sayyidina Ali ma abu ne wanda yake mai yiwuwa, abu ne wanda yake mai yiwuwa. To ga silsilar Ibn al-Jazari ta ɗariƙa, wanda da bakinsa yake cewa ya shiga ɗariƙa, gashi da kansa yake kare silsilar dukkan shehunan ɗariƙa. Kuma molanka ce, kowa ya sani cewa ka ce wai ɗariƙu daban, sufanci daban. Ka ƙara dagewa dai, duk da na ga jiya kayi barin barin, ka ce ka rufe magana Ibn al-Jazari saboda ka san ba za ka iya fita ba. Ka ƙara dagewa dai, kuɗaɗen nan su ka same su, na san za su yi ma amfani, kuma na san wasu ɗan uwan ma za su iya ƙara ma idan har ka warware cewa Ibn al-Jazari ba ɗan ɗariƙa bane ba, ba sufi bane ba, kamar yadda Maulana Prof Ibrahim Bakar ya faɗa. Assalamu alaikum.